Muna ɗaukan shi a matsayin tech creator ne. Amma idan ka je ka dubi zahirin content na Salahuddin, Salahuddin ba fully tech creator ba ne.
Akwai wannan bawan Allah ɗin, Malam Iromba. So wanda gaskiya ya yi ƙoƙari sosai wurin koyar da mutanenmu. Tech content yake creating shi ma, kuma yana yi da Hausa, musamman akan abin da ya shafi AI.
AI,
Gaskiya ya ɗauki lokaci mai yawa yana yi, kuma gaskiya bai gajiya ba. Barkanku da zuwa Tech Hausa Podcast. Kuna tare da ni mai gabatarwa Munir, tare da Alhaji Abba, barka da warhaka.
Alhaji Abba. Barka da Malam Munir.
Ok, to a yau dai Tech Hausa Podcast za mu tattauna ne akan wani topic da zan ce kai tsaye ya shafi tech content creators kenan namu. Wanda suke creating ɗin tech content da Hausa, wanda yau zan ce topic ɗin ya shafe mu kai tsaye. Tunda wannan podcast ɗin ma daman is a Tech Hausa podcast.
Podcast.
Yauwa, kuma daga cikin guest da muke tattaunawa da shi a wannan podcast ɗin shine Techie Abba, wanda kusan already daman mutane kun saba ganin shi, kun saba ganin bidiyoyin shi inda yake magana akan abubuwan da ya shafi tech ɗin da Hausa, especially abubuwan da ya shafi wayoyi kenan, inda yake gabatar da review da dai duk sauran waɗansu abubuwa. So abin da yau ya ɗauki hankalinmu, Alhaji Abba, muke buƙata za mu yi magana a kai shine, mun ce za mu yi magana ne akan tech content creators da Hausa.
Creation.
Yauwa, so da farko dai da zan ce muna ma da tech content creators da Hausa, amsa e, tunda ga ma ɗaya a nan muna tare da shi. Yauwa, so amma abun da ya kawo mu ga har tattauna wannan topic ɗin shine akwai wani abin da yake faruwa. Kusan in ka duba tech ecosystem ɗin, in muka mu fara duba shi a nan kenan, maybe a Nigeria ma dai in general. So in daga cikin abin da ya shafi duk wani mai creating ɗin content, musamman irin wanda ya shafi wa'annan tech ɗin, wa'anda suke review ne, irin wa'anda suke magana akan gadget ne, wa'anda suke magana akan maybe softwares ne, duk irin wa'annan abubuwa ɗin, gudumawa na farko ko kuma tallafi da suke buƙata shine ya zama sun samu recognition daga brands.
Brands.
Yauwa, irin ya zama abubuwan da suke yi mu bayan mutane na gani, kuma suna samun kamfanoni da suke zuwa su yi approaching ɗinsu domin ba su talla kenan da sauran abubuwa, wanda idan muka duba YouTubers da ake da su, ko in ce content creators na tech, tunda muna magana akan tech ɗin yanzu, zaka kalla kusan in muka duba makwabtanmu 'yan kudancin Najeriya waɗanda suke creating ɗin tech content da turanci da ma waɗanda suke creating da turanci ko da a nan ɗin ne, zaka ga suna samun wannan recognition ɗin sosai.
ana gani ana ba su talluka Fiye da
Brands na tuntuɓan su, suna samun abubuwa sosai. So amma ban san me yasa ba, za mu iya cewa, ba za mu ce babu ba, amma za mu iya cewa ya yi ƙaranci.
Karanci sosai.
Yauwa, samun irin wannan recognition ɗin wasu tech content creators ɗin da muke da shi, wanda wannan zaka ga har muke gani kamar shine ma yake kawo koma baya ko kuma rashin ƙara samun sabbin waɗanda suke gudanar da shi wannan harka da ya shafi Content creation ɗin.
samun content creation. Bangaren technology. Da fari akwai bambanci tsakanin content creators da misali suke arewa da kuma wanda suke kudu. So bambancin, in ka duba bambancin yare, bambancin niyya da kuma bambancin aiwatar da niyya. So
Niyya da aiwatar da niyya.
Za ka ji maganan wani iri. So dalilin kuma da ya sa ni nake ganin bambancin, na farko bambancin yare, wanda ka sani dama.
Sosai.
Turanci yare ne da globally recognized, ka fahimta?
Amma Hausa ma fa yare ne da yake da wide sosai, mutanen da suke yin shi suna da yawa.
To, ai still bara ka haɗa
Ƙasashen da kuma ake jin Hausa da yawa.
Misali mu yanzu a nan ai Turanci ba native language namu ba ne. So amma an ɗora mana shi ya zama dole, ka fahimta ai. So bayan mu akwai ƙasashe da dama irin haka. So Turanci yana bada daman content naka yayi reaching fiye da borders naka, ko ba haka ba? To mu yanzu a nan ne highest in mun yi videos, in ina duba analytics nawa misali, kana samun views daga ƙasashen waje misali, amma is narrow, ƙasashen wajen da kake samun views ɗin bai wuce yankin Larabawa ba, ka fahimta? So ba za ka fita wannan yankin ba. Su ma wayannan irin mazauna Najeriya ko Nijar ko Ghana da suke can, wayan da suke jin Hausa ne ake iya samun su.
Ba tsayar da kai zan yi ba, Abba. So amma magana akan cewa yaya zan ce, yawan content audience ɗin Hausa, gaskiyan magana suna da yawa.
Audience in Hausa suna da yawa, amma ai ba Yawan su bai kai na Turanci ba.
Gaskiya. Bai kai na Turanci ba.
Shine abin da nake so ka fahimta.
Eh, yawan su bai kai na Turanci ba, amma abin da ni nake so in ce a nan shine yawan audience ɗin da ake da su Hausawa ya kai a ce ya yi calling attention ɗin brand.
Kai na Turanci ba.
Yawan audience ɗin da ake da shi.
Ina zuwa, in na bambance maka abubuwan da na faɗa daga farko, za ka fahimci abin da abin da nake nufi.
Okay, to ina jin ka.
Ko ba haka ba, in ka cire issue n yare dama da muka yi magana a kai, yare na daga cikin babban matsala in na farko tukuna. So na biyu kuma na yi magana akan niyya, ko ba haka ba?
Niyya.
Da na zo na fara content creation, ina nake so in ga kaina? Ko ba haka ba? Yana daga cikin matsalan da generally content creators na muke da shi. Da yawan mu kawai wannan dan growth da muke samu a dan sanni, ina da followers 100,000, 200,000 ya ishe mu. To shi yasa ba ma sayawa mu gyara content ɗin na farko, sannan kuma mu gyara mu kanmu a matsayin mu na content creation. Wannan yana daga cikin abin da yake
Okay, in na fahimce ka, kana so ka ce tun tashin farko mafi yawanci in mun zo yin content ɗin ba muna ɗaukan shi da girma ko muna hango shi a matsayin wani abun da zai kai mu wani stage ba.
Definitely ba ma yi.
Muna tsuke tunani kenan.
Kawai mu lissafin mu shine ya za a yi in yi bidiyon da za a gani. In aka gani, to menene next? Ko ba haka ba? Da yawa akwai bambanci. Misali yanzu content creators masu manyan pages da waye da suke gyara studio su yi waye, ai ba wai ba su da followers da za su yi posting video ko ina bane, ko ba haka ba? Za ka iya yin video ko ina ka samu a kanka. Amma idan yau ka gyara content naka, kana video script mai kyau, kana video editing mai kyau, kana video quality mai kyau, kana video studio mai kyau, su kansu brand idan za su yi reaching out to kai, za su yi reaching naka da respect fiye da wanda bai yi wa'annan process ɗin ba. Ka fahimta ai? So saboda haka in kai niyya yau ina so in zama content creator, sannan kuma ina so in zama ɗaya daga cikin misali icon a arewa, idan misali aka ce yau ana magana akan waya, ina so yau in zama Kawai ni ne, ka fahimta ai?
A ce Techie Abba.
Karya ne a yi magana akan waya a arewa ban shigo picture in ba, ka fahimta ai?
To kaga wannan tun tashin farko niyan ka daman ba wai iya akan monetization bane.
Ba, babu. In sayar da niyanka akan monetization, yawwa, In dai ka sayar da niyanka akan monetization, babu kuɗi to.
Ba wai ka zo kana son kai video kai monetization ba. To tunaninka akan monetization ne.
Babu
Yawwa, amma dama in ka tsayar ka zo da farko kana tunanin zaka girma to the extent inda is beyond monetization, za ma ka rinka karɓan wasu partnership da su wasu paid ads.
zaka dawo wani abu. Sosai ma. So irin waɗannan abubuwan dama in mutum ya zo niyyansa dama wannan monetization kaza kaza, in ya zo bai samu wannan abun a ɗan kankanin lokaci ba, sai ka ga maganan ka na cewa an bari, sannan kuma yawa an hana wasu masu zuwa
Ya samu rashin ƙarfin gwiwa. Kuma akwai kuma wani abu, Malam Abba, ban san shi ma ko yanayin quality content bane ko me yake jawo wannan, wanda shi ma gaskiya ina ga ƙalubale ne. Akwai matsala daga su masu kallo. Ban san ko quality content bane ko wani abu, duk da wani lokaci za ka yi quality content, ka yi komai mai kyau, amma abin da ka zo kake magana a kai, let's say yanzu kana magana akan wani abu da ya shafi fasaha ko wani abu da ya shafi irin, zaka kalla akwai ƙarancin masu bibiya saboda mutane sun fi mayar da hankali akan wani abu daban. So wannan ma ina ga yana ɗaya daga cikin abun da kuma a lokaci guda yake kashewa su content creators ɗin gwiwa ko wani abu, saboda kaga ka gama abu, ka yi uploading, ka yi posting, yauwa, baka samu views ba ko wani abu.
kuma baka samu Duka ya ƙunshi ya daga cikin niyyan ne. Idan har a ce kai kana ka zo da niyyan ga abin da nake so in cimma, kana da target, Lokaci zaka bashi, ko ba haka ba?
To ba za ka damu da views ba.
Ba abun da zaka fara dama ka yi samu result in cikin A take a take.
Take.
So kana bukatan ka ɓata lokaci, kana bukatan ka yi aiki tukuru, sannan result in zai zo ba a take bane, result in zai zo a hankali a hankali.
Daga baya, Wannan maganar naka yana nufin cewa dai kar mutum ya damu da maganar viewers ko followers, ka ta yi kawai ka jira.
Ko ba haka ba? Ba viewers, ba followers, Ba ba monetization, in dai kana yi, Lokacin zai zo.
In dai content ɗin na nan, lokaci zai zo.
Ba ma zai wahala ka fara wani abu in ba entertainment ba, ka yi monetizing nashi misali a space na farkon shekara. Ko YouTubers da suka girma suke da followers miliyoyi da a ɓangaren tech na, in ka je ka duba da yawansu wasu sun shekara 4, 5 kamin nan suka zama sukan iya making kuɗi akan abin da suke. Akwai podcast da na gani na ɗaya daga cikin manyan creators, akwai inda yake cewa yana ɗaukan iya irin abun da yake samu a sati, sai ya je ya saya second hand waya, sai ya zo ya reviewing nasu. Ya ce in ya je ya saya wayan, ya zo ya gama review, ya mayar, ya je sayar, faɗuwa yake yi, kuma kuɗin da yake samu a monetization bata kai Ta yi covering abun da ya asara ba.
Amma dai saboda yana so ya yin sai ya ci gaba da yi.
Amma kuma still tsabar ƙauna kowane sati sai ya yi wannan.
Sai ya yi.
In ya dan haɗa abun da yake samu daga na makaranta da waye a sati, wani lokaci har a gida zai dan roka wani yayan shi kaza, baban shi ya bashi abu kaza, sai je saya waya, ya yi video da wayan, ya yi uploading. Zai uploading, wata rana views 100, 150, bai damu ba, zai je sake sayar da wayan, ya sake siyo wani, sai ya sake yin ciko kamin ne ya sake sayan wani. So irin wannan haƙurin shine ɗaya daga cikin abun da bamu da shi a nan. Misali, yanzu na yi shekara misali akalla 6 ko 5 ina yin bidiyo. Kawai mutum shi kuma zai fara bidiyo satin nan, yana so in na samu views 100 shi ma ya samu, in na samu likes 100 shi ma ya samu. Ai abun ba haka yake aiki. Na farko, tsawon shekaru na yi building trust, na yi building community, ka ba haka ba?
Hanyar akwai tafiyan da nisa da yawa.
Akwai wanda yau in na ce kar ka siya waya kaza, ko za ka kashe shi, bare siya waya kaza. To wannan Building trust in building community yana ɗaya daga cikin abun da ya sa zaka ga komai naka zai tafiya daidai.
Saboda Techie Abba ya yi magana.
Amma in baka nitsu ka yi wannan abun ba, ba za ka taɓa cin riba da gaggawa ba. So ka ba wa abun lokaci, ka yi creating content mai kyau, ka yi creating. Akwai wanda shi da kansa kace masa ya zauna ya sake ganin bidiyon sa, bari iya sake zama ya gani ba.
Bayan ya ɗauka.
Definitely, saboda bidiyon ba ilimantarwa, bidiyon ba gamsar da mutum, ko ba haka ba?
Allah. So Techie Abba, akwai magana da muke yi da wani still akan su tech content creators ɗinmu. Sai yake min magana akan cewa wai mafi yawancin tech content creators ɗin da muke da su a arewa, za ka samu ba su da niche guda ɗaya a tech ɗin ma misali. Saboda za ka samu yanzu misali a tech content creators, za ka ga idan mutum ya ce shi yana phone review ne, to za ka kalli ya mayar da hankali akan wannan phone review ɗin ne. Idan mutum misali yana magana ne akan wani abu da ya shafi tech, misali ko da a ce ko yana koyarwa ne akan maybe related to wani abun da ya shafi programming ko wani abu, zai sticking to wannan ne. In kuma at least dai kan ɗaukan niche guda ɗaya sai ya tsaya a kai. To suna magana akan cewa sometimes wai za ka kalli content creators ɗinmu suna tsalle daga wannan niche ɗin zuwa wannan. So ban sani ba, kai dai da yake kana cikin wurin, ko haka ne ko ya?
Duk A tunani na, kaga content creator yana tsalle duka ƙoƙarin neman views ne da kuma ƙoƙarin neman engagement, ka fahimta? So yana gani kaman abin da yake yi ko kuma cycle da yake yi an yi trapping nashi, baya iya expanding na reach nashi.
Maganan ka dai tun farko niyya ɗin.
Niyya ne still.
In amma in niyya na dama akan irin review na computer ne, zan tsaya akan shi ne kuma a sani.
za ka tsaya akan shi. Duk da ba damuwa bane, zaka iya ɗan taɓa. Misali yanzu ina bidiyoyi, musamman major videos nawa akan wayoyi ne, ko ba haka ba? Zan iya wata rana in ɗan yi tips akan ya za ka yi kaza a wayanka, ya za a yi ka yi kaza a wayanka. But amma kar wannan ya za a yi ko kuma wani ɗan abun da za ka shigo da shi cikin picture na abun da kake yi ya fi abun da asali kake yi ko kuma abun da aka san ka da shi. Misali, ni yanzu in na yi magana akan waya ina samun views, misali zan samu views 10,000 a rana. To idan na yi magana akan wani abun da ba waya ba, zan samu views ɗin, amma ba lallai ya kai abun da nake samu.
Saboda audience ɗinka daman waya ɗin suka zo don su ji.
Akan abun da na yi building nasu.
Na gane.
So duk wanda yake following na, definitely ya following na ne saboda ina magana akan waya ko wani
Kamar yadda yanzu kai mana example na wannan niche ɗinka na waya ɗin. So ban sani ba, da ke dama akwai tech content creators ɗin da dama da kace a nan arewacin Najeriya. Ko za ka iya ba mu misalin wani ko mutum ɗaya zuwa biyu su ma da kuma niche ɗin da akan shi aka san su misali?
Idan zan baka misali, zan baka da Salahuddin. To idan ka dubi content na Salahuddin, muna ɗaukan shi a matsayin tech creator ne. Amma idan ka je ka dubi zahirin content na Salahuddin, Salahuddin ba fully tech creator ba ne. Content nashi yawanci ya fi focusing akan abun da ya shafi content creation. Ka fahimta?
To, shi yana magana ne akan yin content ɗin.
Content nashi akan yin content ɗin. Content nashi ya fi mai da hankali akan storytelling. Ka fahimta?
Okay.
Saboda haka idan ka koma ka dubi content nashi da kyau, ya fi kusan majority content creators namu iya yin content mai kyau.
To amma shi ma fa kwana biyu kamar na neme shi na ji shiru.
Daga cikin matsala da muke fuskanta kenan, wanda ba iya shi kaɗai ba, za ka ga content creator akwai gajiya. Magana ta gaskiya, akwai gajiya. Ka yi showing up yau, ka yi showing up gobe. Creating content nan zan iya yin
Da kuma dai wannan ma maganan da muka yi na rashin support. A wannan wurin zan tsaya in yi shout out wa Kaka Global.
Sosai ma.
Kamfanin Kaka Global wanda suke sai da data da dukkanin wasu abubuwa da ya shafi subscription da za ku iya yin su a online. To su suka ɗauki nauyin wannan podcast ɗin namu na yau. So da yake ana magana akan irin wa'annan support ɗin.
Irin waɗannan gudumawa da waɗannan kamfanoni suke bayarwa wa dukkanin masu creating ɗin content da Hausa, so wannan zai taimaka sosan gaske wurin ganin cewa an ci gaba da wayar da kan al'ummarmu. So shout out to Kaka Global, yawwa, ga duk wanda yake buƙatan data mai sauƙi da kuma sauri da inganci, to ku sauke manhajar Kaka Global.
Kaka Global da sponsoring na wannan sai downloading na
Yawwa.
So kamar yadda na ce, daga cikin matsaloli da dama muke fuskanta, akwai abin da ya shafi gajiya.
Gajiya haka.
Saboda irin rashin support, kamar yadda ka faɗa, yana sa mutum sai ya gaji gaba ɗaya. Kayi yau, kayi gobe, kayi jibi, ba result ɗin bai wuce likes da followers da kake samu ba. Yana da kyau, shi zai saka ka girma, amma duk da kai ma kana buƙatar irin abun da ya ɗan fi wannan. Misali, wani brand su yi recognizing naka. Wani abun misali ko ba biyan ka za a yi ba. Zai kyau yau misali a ce yau ina video akan waya. Kamfani kawai za ta yi launching waya, ta ce ta tura mini waya. Ta tura min wayan nan, in na ga dama in yi review na waya, in na ga dama kar in yi, amma in na yin advantage ne mani, ko ba haka ba?
Haka ne.
So ba lallai dole sai an biya ka kuɗin ba.
A nan Abba, akwai a issue n gajiya ɗin nan, akwai bawan Allah da ina ga jajircewan shi da kuma ƙoƙarin shi abu ne da content creators ɗin za su iya ɗauka kuma za a koyi abu daga wannan.
Yana daga
Akwai wannan bawan Allah ɗin, Malam Iromba. So wanda gaskiya ya yi ƙoƙari sosai wurin koyar da mutanenmu. Tech content yake creating shi ma, kuma yana yi da Hausa, musamman akan abin da ya shafi AI.
AI,
Gaskiya ya ɗauki lokaci mai yawa yana yi, kuma gaskiya bai gajiya ba. Ya yi ƙoƙari, ya yi ta creating ɗin contents wanda na san mutane da dama a arewacin ƙasar nan waɗansu sun ma fahimci menene AI ta dalilin bidiyoyin shi.
Sosai ma.
So wanda kuma har yanzu yana yi, kuma maimakon ya gajiya, na ga har an je matakin da ma ya gabatar da makaranta ne na musamman wanda zai ci gaba da gudanar da irin waɗannan abubuwa ɗin.
Na touch
To kaga a nan ya nuna wani abu. Maimakon ya jira irin sai an zo an yi sponsoring ko kuma wani abu, to ya ci gabantar da abun. Daga yin content ɗin har ma ya fahimci yanzu kawai to bari ma ya mayar da abun wani makaranta na musamman inda zai ci gaba da gudanar da irin waɗannan ilmummuka da yake bayarwa a kyauta ɗin.
A kwanaki akwai wani bidiyo da na yi inda nake magana akan duk wani wanda yake influencer ko yake misali celebrities in general kenan. So kana da daman da zaka iya samo wani hanyar monetization daban da zai supporting na abun da kake yi. So misali yanzu ka gabatar da wani makaranta, tun da AI aka san ka dama da shi. So kana da wa'inda dama sun san ka akan abun kuma suke son su koyi wani abu fiye da content da kake ɗora. So sabida haka za ka iya yin course ne, za ka iya buɗe makaranta ne da kake koyar da wannan. Ka fahimta? So yana daga cikin irin abubuwan da dama as a creator kar ka zauna, ka yi buɗe tunaninka, sannan kuma ka faɗaɗa abun da kake yi. Don shi kaɗai ne zai supporting naka. In ban manta, daga cikin manyan YouTubers da na sani na tech, akwai wayanda da abun da suke sayarwa shine kowane in za su yi video suna irin printing riga, wani hoton keyboard, wani hoton waye. So sai suka ga mutane suna tambaya, "Kai, wannan rigan yayi kyau, kaza kaza." Sai suka buɗe daga cikin shafin su, zaka je akwai inda zaka samu link, sai kai order riga.
Kamar MKBHD ma na da wannan ko?
Yana da shi, yana da shi sosai ma. Sai kai order riga a gurin su, sai kai order
MKBHD kam ina ga shi ai har wallpaper sama da aka ce yana wa mutane kyau, sai yayi application ko?
Komai. Yayi software na application na sayar Duk da an yi cancel na application ɗin, har an sayar da su.
Yawwa, wanda zaka je kana samun wallpaper.
So yana daga cikin abubuwan da as a content creator in ka faɗaɗa tunaninka a kai za ka iya samun dama. In yanzu misali celebrities na turawan nan dai ba su Justin Bieber su waye suna yin product, na ga bai daɗe ba kamar Justin Bieber ya yi product case na waya, kamar second edition ne ma da ya yi. So za ka ga sales da yake samu ba kaɗan ba ne. A ce yau misali ɗan ball ne, yana yin ball, bayan yin ball nashi zai iya yanzu ya samu wani kamfanin takalmi, sai su yi collabo, sai a yi wani edition na takalmi. MKBHD ma ya yi da wani kamfanin takalmi, ya yi wani takalmi.
Amma again na sake wannan ya sake tuna min wani abu.
Zai faɗaɗa income naka.
A cikin masu yin creating ɗin content ɗinmu a Hausa, gaskiya zan ce akwai waɗanda su ma sun gudanar da irin waɗannan abubuwa ɗin.
Kamar su waye?
Misali akwai Mubaraki TV, wanda su ma suna creating ɗin tech content. Na san suna ɗaya daga cikin manyan channels ɗin da sun yi.
Sosai a arewa, sosai.
So su ma kuma na ga ka san akwai businesses da yawa da zaka ga sun gudanar a ƙarƙashin su.
A ƙarƙashin su. Shi ne kaɗai ni a tunani na fa, in har content creator kana so ka samu abun da zai sustaining naka, musamman a yankin mu. Inda baka monetization, kana Najeriya, monetization ko a YouTube ne, a matsayin ka ɗan Najeriya, in dai views naka daga nan yake fitowa, ba abu da yawa za ka samu ba.
Sannan kuma irin su Facebook ma ba a magana. Zaka samu bai wuci ka samu $20, $30 a wata a Facebook ba. Kaga monetization ba inda zai kai ka. So daman da kake da shi shine followers naka. Ka sayar musu da abu ko kuma ka ba su daman su sayi wani abu ko su yi contributing na abun da kake yi. A nan misali yanzu a arewa, in ka ce a yi donating ma page naka ko wani abu, abu ne mai wahala, ko ba haka? Wasu ma suna expecting kai ne zaka ba su. To amma a time da kake da misali product ne, service ne, misali yanzu ko su kaman su Kaka Global ɗin, yana creating content nashi and then yana da company da ake sayar da data. With time ya tallata, yana samun customers daga ma followers ɗin shi, which kaga zai iya sustaining nashi as a content creator da ma wasu da suke ƙarƙashin shi. So saboda haka, as a content creator, shawaran ka dama shine ka buɗe tunaninka bayan content ɗin. To kai yanzu ka amfanar da mutane, an koyi ilimi.
Na gane.
Fine. Kai kuma fa ya za a yi kai ma ka amfana? So dole ka business ne, waye ne, ka samu yanda za ka yi.
Teki Abba, mun gode sosai. In muka haɗa dukkanin abubuwa da kuma shawarwarin da muka tattauna a nan shine, daga farko ka ce mana dukkanin wani wanda yake buƙata ya fara creating ɗin content, ko ma wani irin content a nan in general, zamu ce na farko shine ya zama wani niyya ka zo da shi. Me kuma kake buƙata ka zama a cikin wannan sun harka da kake buƙata ka fara yi na kirkiran content ɗin? Bayan haka kuma shine ka buɗe tunaninka beyond monetization.
Beyond monetization.
Ya zama ba wai iyaka zo bane kana tunanin kuɗin da Facebook za su baka ko kuɗin da Twitter za su baka ko kuɗin da YouTube za su baka.
YouTube.
Ka ga cewa yaya za ka yi wannan content ɗinka, za ka yi making ɗin shi shi kanshi ya zama wani brand mai zaman kanshi wanda shi ma zai ci gaba da samar maka da kuɗaɗen shiga.
Sosai ma. Sosai.
Yin hakan shi zai taimaka sosai wajen ƙara samun ci gaba da kuma ƙara samun waɗansu sabbin mutane da za su ci gaba da shigowa wannan harka ɗin na ƙirƙiran content a wannan space ɗin namu.
Kirkiran kunshiya.
Ko ƙirƙiran kunshiya a in ji Malam Iron Bako, shi ya samar da wannan kalma ɗin.
Kunshiya.
Eh, to masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan podcast ɗin namu na yau. Kamar yadda kuka sani, Tech Hausa Podcast shiri ne da muke kawo muku shi a dukkanin ƙarshen mako, inda muke ɗaukan topic ko kuma wani abu da mu tattauna a kai abin da ya shafi fasaha cikin harshen Hausa. Za ku kuma iya ci gaba da bibiyan website ɗinmu na www.techhausa.com domin karanta labarurruka da muke wallafawa kusan kullum akan dukkanin abin da ya shafi kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. Kuma za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta a Tech Hausa. Shi ma kuma abokin nawa za ku iya bibiyan shi a sauran channels ɗin shi a Techie Abba, Facebook, YouTube, Twitter da sauransu. Mun gode.